Cutar da yake damun magidanci yau a Najeriya ko a Afirka kamar cuta na ba'aful jinsi. Za ka ga mutum ya kai mutum, amma sai ga kullum an same shi a gefe, babban abin da zai ce yake damunsa shine cuta na ɗaukewar sha'awa. Wannan cuta ba mai kuɗi, wannan cuta ba talaka, ba shugaba, ba ɗan iska, ba mutumin kirki, cuta ce da ta gamayya ga dukkan al'umma. To wannan ciwon me sabab nata? Sai wani malami ya rubuta littafi sunansa Sheikh Mahmud Jamil Zainuni, sunan littafinsa Da'ful Jinsi Asbabuhu wa Ilaj. Abin da yake kawo ɗa namiji ɗaukewar sha'awa, raunin al'aura, sanadinsa da mafita da hanyar da ya kamata a warkar. Amma ya ce duk ɗa namijin da yake samun wannan ciwo, ba ka ba shi magani ko ka ba shi fatawa ko shawara sai ka sa shi a sikeli guda biyar. Kowane ciwo guda biyar sai ya iya ɗauke sha'awar namiji. Kowane ciwo cikin waɗannan guda biyar sai ya sanya wa ɗa namiji zai iya wata 2, wata 3 bai taɓa sha'awar iyalinsa. Kuma daga cikin waɗannan cututtukan akwai cutar da za ta sanya wa ɗa namiji ba zai san shi namiji ba ne ma sai ya zo fitsari. Yakan mance da shi namiji ne. Al'auransa ya ƙanƙance, al'auransa ya lalace, al'auransa ya dinga fitar da wani abu, ruwa, ana ce masa ma'ul abir. Shi kuma wannan ruwan ba mazi ba, ba wadi ba. Wannan cuta guda biyar, daga ciki akwai guda uku waɗanda ba su alaƙa da wannan abin da na faɗa. Na farko, amradus sukar, cutar diabetes yana rage namiji. A kashi 10 ɗa namiji yakan dawo kashi 7 zuwa 8.5. Na biyu, da'afud dam wa faqratud dam. Ɗa namiji ya zama jininsa kullum yana hawa. Sai likitocin addini suka ce wani lokaci magungunan da yake sha suke zama masa illa na ɗaukewar sha'awa. Sai na uku, mutumin da yake da cutan albawasil, shine ya samu matsala, asalin duburarsa ta samu matsalar da duk lokacin da yake yunkurin bayan gida har sai ya fitar da wani nau'i daga cikin nau'in jikinsa, har ya kai ga kuma yana fitar da jini a jikinsa. Suka ce wannan sabab zai iya ɗauke wa namiji sha'awa. Sai cutar da likitocin addini suka ce duk ta fi nan cututtuka da aka lissafa hatsari da muni. Cuta guda ɗaya ana ce mata amradul udwi. Amradul udwi cutan tana ɗaukan suna guda uku a harshen Turanci. Larabawa suna ba ma cuta na amradul udwi dakhili da cuta na prostate enlargement. Wannan cutan prostate enlargement cuta ce da take samun mutumin daga shekara 40, 50, 60. Dr. Abdulna'im ya ce fitinar wannan cutan takan iya sa ɗa namiji ya ɗauke sha'awa tsakaninsa da iyalinsa, babu sha'awa kwata-kwata, kuma tana da haifar da illoli guda uku. Amma me sabab na wannan cutan? A cikin littafin babban malami Dr. Muzaffar, sunan littafin Nabatatu Tibbiya Zakaratha al-Kutubus Samawiya, ya ce alamanta da abin da yake haifar da ciwon na farko, ya ce cuta na UTI, urinary tract infection. Wannan ciwon sabab ne na cutar prostate enlargement. Shi kuma wannan ciwo ina ke samun sa? A hammam al'adi, bayan gida public. Kuma zai iya yiwa ma a bayan gidanka a samu. Shi kuma wannan shine zaka ji namiji yana samun zafi lokacin da zai fitsari, sannan maran sai dinga kamawa. Wannan tana iya kai wa ɗa namiji shekarunsa in ya kai kamu da wannan ciwo na prostate. Sannan shekaru suna haifar da cuta na prostate. Ita wannan cuta ita ce wanda zaka ga ɗa namiji yana yawan zuwa wajen fitsari amma ba tare da an yi bincike yana da cutar diabetes ba. Kuma tana lalata dukkan jijiyoyin al'auran ɗa namiji. Idan mutum ya tsuguna yana fitsari, zai je yanzu ya gama fitsari, amma yana yunkurin zai tashi zai ji wani fitsarin yana fitowa, kuma wajen yunkurin fitsarin har zai dinga jin kamar zai bayan gida. Wannan ciwo likitoci har yanzu ba su samu maganinta ba, sai dai operation. Amma likitocin addini suka ce an samu maganinta a sassan wurare da yawa ma na ƙasashen Afirkiya.